Ba shi da mutunci ko kaɗan, critical ɗan iska ne, kuma su ne suke
Cin uwarta dan mai cin uwar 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 kakannin tsinin gutsun uwarta da kuma ubanka. Sako ba na
Yaɗa laifi, fim ɗin nan haramun ne, uwar ƙarya, uban ƙarya.
MMT Baba sai na ci tsinin tsinin uwarka, cewar Hassan Makeup. Rasuwar Fati Slow, Dr. Hussaini ya caccaki 'yan fim. Labarai da ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya kira ruwa kuma ya ɓallo rikici tsakaninsa da MMT Baba. MMT Baba ya kasance celebrity ne a TikTok a halin yanzu, wanda yake ciki ɗaya daga cikin manya-manyan yaran G-Fresh. Lallai MMT Baba ya yi wani faifan bidiyo na wani bidiyon da akan bidiyon da Hassan Makeup ya yi na Rawulo Ramula, wani faifan bidiyo na rawa da kuma bidiyon da ya yi wanda ya saka kaya yana farfela, wato kayan farfela mai bindi, wanda kayan ake masa lakabi da kayan shedan. Wanda hakan ne ta jawo tun bayan da Hassan Makeup ya sa wannan kaya, MMT Baba ke sa shi a gaba. Wanda a halin yanzu ne dai Hassan Makeup ya mayar masa da zazzafan martani, inda ya kutuntuma masa ashar sannan kuma ya masa kashedi. To ma sauraro, ga nan dai da rikicin ya soma, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai Daddy, me a sunan wanga ɗan iskan?
Yarinya, sunan wannan shine tsinanne, mutumin banza, ɗan yarinya ne, yana ganin shi bai da mutunci. Zai ci miki mutunci yadda ya kamata. Ba shi da mutunci ko kaɗan, critical ɗan iska ne. Kuma su ne suke mining a cikin portal suna ragawa karuwai farashi mai faru. Saboda haka yarinya, ina mai gargadan ki, ina mai yi miki wa'azi, kar ki ƙara kama sunan wannan ɗan yarinyar mutumin banzan. Saboda shi ɗin nan da kike gani bai da mutunci. Ni da yanzu na yi bayani ma sai ya zama matsala. Kuma alhalin gashi jama'a suna gani ba laifi na ba ne, tambaya kika yi na baki ansa, amma duk da haka sai ki ga lamura su kwaɓe, a zo ana danna maka buhun ashar, ka rasa gane ashar daga sama yake zuwa ko daga ƙasa. Na rasa gane kan lamuran nan ni gaba ɗaya. Ashar sai ka buhun ashar sai ka dinga gani daga sama suna faɗowa, ba kai komai ba, alhalin tambaya akai ka ba da ansa. Ni dai ina mai ba da haƙuri, na rubuta apologize later tun yanzu.
Tsinantaka ana nema aka zo kan uwa wani taka, ai an gama tsinantaka. Uwarka ce tsinanniya, uwarka ma'aikiya. Bar in baka sako ka kai mata, uwarka wadda ta aike ka. Dan mai cin uwarta, dan mai cin uwar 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 uwarta, dan ba kai ba wani ba kai ba, uwarka ma'aikiya wadda ta aike ka, dan ubanta, dan mai cin uwarta, dan mai cin uwar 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 kakannin tsinin gutsun uwarta da kuma ubanka. Sako ba naka ba ne wannan, na uwarka ne da ubanka. Dan uban ka ce yana ci tsinin gutsun uwarsu. Man fawa, man fawa, man fawa nake so. Sadiya Haruna, arme zan yi, wallahi arme zan yi, arme zan yi insha Allahu, a tsakanin Maryam ko Hafsa ko kuma bana faɗin da ya ta uku. Arme zan yi. Man fawa nake so, ki ajiye man fawa na kirki, billahi lazi, wanda za su gane ba su da wayo, su gane lalle sun armi namiji.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rasuwar Fati Slow Motion ya jawo Dr. Hussaini ya sake dawowa a karo na biyu. Dr. Hussaini a kwanakin baya dama ya ce in dai an sake mutuwa to sai ya dawo. Domin kuwa yanzu ya saka kafar wando ɗaya da 'yan Kannywood baki ɗaya. 'Yan Kannywood dai sun ga ta kansu a kwanan nan, ɗauki ɗaiɗai kawai ake musu, rasuwa kawai ake. Wanda Fati Slow Motion sai dai mu ce Allah ya ji kanta. Lalle Dr. Hussaini ya sake dawowa a karo na biyu, inda ya caccaki 'yan fim sannan kuma ya yi abubuwan da ya yi kan wannan mamaciya. Lalle Dr. Hussaini dama ya sha alwashi sannan kuma ya cika alwashin. Kana kuma ya yi musu kaca-kaca 'yan fim, sannan kuma ya musu kashedi da wa'azi kan cewa fim ba kyau, lalle su daina, su tuba ga Allah, su dawo rayuwarsu daidai da kowa. To masu sauraro, kar ku manta, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon, sai ku sha kallo, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa musulmi, ne mana barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya ji kan Mama Saratu Gidado, Allah ya gafarta mata, Allah ka yafe mata kurakurai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da wasu gaɓoɓi wajen yin wa'azi mai raunana zuciya.
Na ɗaya daga ciki shine lokacin da aka yi mutuwa, munasabar mutuwa. Haƙiƙa ayoyi da hadisai sun tabbata akan wajibcin mutuwa, ko da lafiya ko ba lafiya, ko da girma ko ba girma. Amma kash, 'yan Kannywood da sauran gama garin mutane suna shagaltuwa. An yi mutuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba ta zama muku wa'azi ba. To babu yadda za a yi mutum yana yaɗa laifi, fim ɗin nan haramun ne, uwar ƙarya, uban ƙarya, mijin ƙarya, labarin ƙarya, gidan ƙarya, hatta surarku ta ƙarya ce, a yi ciko, a yi kwalliye-kwalliye. To babu shakka fim ga dukkanin malamai na musulunci sun tabbata da haramun ne. Suna fakewa da cewa sana'a su ce, wai a ba su sana'a, an ƙi a ba ku sana'ar. Ku je ku nemi halak kamar yadda kowa yake nema cikin umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce neman halak wajibi ne akan dukkanin wani musulmi. Don haka in ka kalli yanayin rayuwar tasu babu wato jin ƙai, saboda harka ce mara kyau. Ko ɗan fim ne wanda yake ya yi suna ko ya tara abin duniya, sai ka gani kowa yana ta jimamin mutuwarsa, sun maida abin biki, su sa kyamara suna kuka, suna wato nuna alhini. Amma in ba kowa ba ne a harkar fim ɗin, sai ka gani babu maganganu. Yanzu wannan baiwar Allah da ta rasu, Fatima, wanda suna jingina mata wani suna wanda shi wannan sunan laifi ne, amma ita nata ya ƙare ga ku da kuke raye. Duk wanda ya san yana da wani suna na banza, ya canza wa kansa wannan sunan. Wannan suna ne wanda bai yi kama da mutanen kirki ba. Da haka Allah yake cewa bi'isal ismul fusuqu ba'dal iman, tir da suna na fasikanci bayan kun yi imani. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Duk kuma wanda bai tuba ba zai kasance daga cikin mutane azzalumai. Duk wanda ya san yana da wani suna na banza, sunan da ubanka bai sama ba, uwarka bata sama ba, suna ne na 'yan tasha ko wanda kawai ka ji ana faɗan shi ko aka ƙirƙira baka san ma'anar shi ba ko ma'anarsa ba ta yi kama da abin kirki ba, kai ƙoƙari ka canza wa kanka. Mutuwa ba sallama take ba. Ku ji tsoron Allah ku kuma wa'inda wani mai laifi zai mutu, ku dinga fitowa kawai kuna ta tsarkake shi ma wasu suna ba shi shahada, musamman malaman bid'a. Wannan wato na daga cikin karantarwa ta addinin musulunci, idan mutumin banza ya rasu, a bar shi da mutanen banza. Idan mutumin kirki ya rasu, a bar shi da 'yan uwansa mutanen kirki. Ma'ana kowa a bar shi akan al'amarin da yake yi. Idan mutum mai comedy ne ko fina-finai, a bar shi da iya 'yan fina-finai su ji da gawansa ko su ji da yi masa wato shaida a kayansa. Haka in mutum mai da'awa ne ko ɗan kasuwa ne, kowa a bar shi da irin abin da yake ɓanta da shi, tunda an ce su bari sun ce sana'a su ce, an ce ba kyau su sun ce da kyau, to shi kenan. Har wasu ma suna cewa Allah ya sa su mutu akan wani harkar fina-finan. Ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabinmu ne ya haramta, ya ce duk wanda ya mutu yana fim ranar alkiyama baya tare da shi. Ko mutum ya mutu yana comedy, yana ƙirƙirar abu don ya ba mutane dariya. Wallahi al'umma, wannan addinin ba abun wasa ba ne. Amana ce malamai. Yanzu a ce malamai kaga suna yaban mutanen da suke bayyana laifi, wai da sunan hakan tausayi ne, wanda ko da mutumin kirki ne ya mutu, addu'a ga wani wanda ya mutu mustahabbi ne, an so ka yi amma bai zama wajibi ba. To kuma ta yaya waɗanda suke laifi za su gane cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne? A yanayin al'ummarmu da ba su san kansu ba, ba su san addinin musulunci ba, la'alla ta yiwu a samu wannan fasikin Hassan Make-up ya mutu ma kaga an fito ana yabansa, ko waccan fasikan Murjat ta mutu kaga an fito ana yabanta. Kuma na gaya muku lokaci zai zo za ku tabbatar da haka. Al'ummarmu in mutum yana ɓoye laifi ko ya tuba, to bai halatta ba kuma bayan ya mutu a faɗi wani abu mara kyau a kayansa ba. Domin tuba da ya riga ya gabaci wannan abubuwa. Da haka ba a amfani da abin da mutum ya yi kafin ya tuba, ana amfani da abin da ne bayan ya tuba. To wannan baiwar Allah bisa alamu a baya ta yi kurakurai, amma kuma daga ƙarshe gabanin mutuwanta wato ta yi ƙoƙarin gyara abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiri dukkanin al'ummarmu, ya ɗora mu a kan siratal mustaqim kafin lokacin mutuwar mu ya zo. Mai wayo shine wanda ya wa kansa ƙididdiga, Ya yi aiki tuƙuru domin bayan mutuwa. Wallahi daga lokacin da mala'ika ya zo, ba ruwansa da kana da lafiya ko baka da lafiya, zai ɗauke ka ne. Ku ji tsoron Allah 'yan fina-finai, ku daina harkar fina-finai, haramun ne. Duk wanda ya zo ya halatta muku fim, to lallai ya ƙaryata Allah da Annabi ne. Mu kuma ba za mu bari a ƙaryata Allah, a ƙaryata Annabi ba. Fim haramun ne, kuma wannan sana'a ce wadda kuke cewa, amma mu a wajenmu ko wajen Musulunci ba sana'a ba ce. Ku ji tsoron Allah, ku daina cin abinci da haram, ku tubar wa Allah, ku nema.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanin su. Kun da cewa MMT Baba da Hassan Makeup rikici ya ɓarke tsakanin su, inda abu dai bai yi daɗi ba. Kana kun ji cewa rasuwar Fati Slow ma Dr. Hussaini ya sake dawowa a karo na biyu ya caccaki 'yan fim baki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.